Wanda ya fi kowa zama mutumin kirki cikin 'yan siyasan nan. Wallahi tallahi, lalataccen malami wallahi fi mana wa'innan. Domin ko ba komai shi ba zo mu zauna mu ya biya mana, mu ki yadda da aikinsa, mu je mu aiki da abin da ya gaya mana. Amma shi dan siyasa fa, mu zaɓe su, ga sunan mutanen kirkin cikin nasu ne ba, su ne kaɗai ba sa sa hannu a cikin ta'addanci, amma barayi ne. Ba haka ba ne ba? Mutanen kirkin ne ba, su ne ba za ka ga hannunsu cikin wannan ta'addancin da yake faruwa a arewa. Wannan mutanen kirkin kenan, amma barayi ne kuma. Sannan idan aka zo za a cutar da addinin Musulunci, shiru kake ji, ba za su yi magana ba. Ai akwai nagarin yan kaɗan, amma yanzu da ake magana na kan addini, ake magana na wannan a garin da yake da suna Nejan nan, kaji sun yi magana? Ba wanda zai magana saboda kare addini. Wai kurin ana kallon abun a gefe ɗaya, wai Neja, wai an fara, wai yan Boko Haram sun fara. Ai kun raina mana ma hankali. To yan Boko Haram, mu musulmai me alaƙar mu da su? Mutanen mu ne? Mutanen mu ne? Musulmai ne? Mutanen da tuntuni ma sun riga sun sauka shalla, tuntuni babu ba su. Sai wani dan iska kurin ya zo dinga gaya mana wannan. To in dai haka ne za a yi mana wannan kuɗin goron da mu da su, yan Biyafara a yi musu kuɗin goro tare da fastocin Najeriya. Ko ba yan ta'adda ba ne su yan Biyafara? Yanzu Biyafaran nan fa, duk ran Litinin ba a fita aiki a jihohin da ake Biyafara. Duk Litinin fa, saboda ta'addanci ba sa barin ana fita aiki. Wallahi ni za ta ma an daina. Kanina yana can yana aiki a wuraren, ya kira ni wannan Litinin din, ya ce an hana su fita, da bindigu suke yawo, da wanda ya fito, duk wanda ya fito hukuncinsa kisa ne. Kowane wanda a yanzu haka baka ce wai da yan Biyafara suke yin wannan, kuma akwai fasto fasto wanda suka ce daidai ne, amma ba ji an ce musu yan ta'adda ba, sai a zo a ga mu a makala mana a ce wai saboda ne da ne ta banza. Yan ne da ku yi haƙuri, gwamna ba goyi ja muku, amma kan addini banza ce mun faɗa. Wallahi akan musulunci ne jan me kurin shi kenan, sai a zo a yi amfani da kai saboda kurin wai kai kana yaron Tinubu. Kuma na rantse da Allah, wannan ko ya tuba wannan, in dai shi zai wa Tinubu campaign, wallahi sai Tinubu ya faɗi tun ƙarfe 9. A zai faɗi ne tun 12 wancan faɗuwar farkon. Amma idan shi wannan aka sa a matsayin director campaign ɗin Tinubu, 9 za mu kada shi wallahi. Ai mun jinkirta masa 12 ne saboda ya zama ya tashi daga bacci. Shi Tinubu 12 ya zama ya tashi ya faɗi akan gidansa. Amma in dai Bago ne zai zama director campaign ɗin Tinubu, to Tinubu kan ya tashi daga bacci mun kada shi, tunda ba addinin mu za su taba ba. Kuma ba wata magana da wani zai mana mu gamsu da ita, ba za mu yadda ba. Domin a Najeriya muke, mun san ƙasar da muke, mun san yadda ake tafiya. Ba wanda zai zo, wani ɗan siyasa, wani ƙazami, ya yi amfani da baragurbin malamai da baragurbin musulmai, ya zo ya ɗora addinin mu na musulunci a keken bera. Ƙarya kake wallahi. Kurin kamar mana da addinin mu kila wa kala mu ya zama da cewa muna da malaman da wai za a sa musu dokar da ba za su yi wa'azi ba sai sun kama ka. Ka duba, wai an yi magana wai a Saudiya. Kai saka haɗa Najeriya da Saudiya? Saudiya ba shari'a musulunci yake, ko ba haka ba ne? A Saudiya ba mutane ba, burarruka, birai, biri, burarruka. Duk wanda daga Madina ko duk wanda daga garin Makka yake tafiya Da'ifa, ka tambaye shi zai gaya maka burarrukan da suke kan wannan hanyar a kullun ta Allah, abincin da za su ci ake kai musu a take away, da kaza da nama da kaza da kaza duka a ciki, da ruwansu na sha faro. Wallahi duk wanda yake bin hanyar zai gaya maka. Idan motar ta je ta tsaya, burarrukan suna kan duwatsuna, suna hango motar, sun san tasu ce, kayan su ne ya taho. Kai ka gaya min mota abincinka da take tahowa a Najeriya. Iska kawai. Za ku zo kawai ku dinga gaya mana wai Saudiya dan kun raina mu. Ku da birin Saudiya ya fi mutum daɗi a wurin ku? Da bai fi mutum, birin Saudiya bai fi mutum daɗi ba. Ku zama mutanen kirki, in sun isa su zama mutanen kirki, ku zama ba ku sata kuɗin talakawa. Abin da yasa suna son su kawo waɗannan dokokin saboda su hana malaman da suke magana akan su magana. Na rantse muku da Allah, wannan dokar ko idan musulunci kadai za ta taimaka, wallahi ba za a yi ta ba. So a cikin su akwai wanda ko sallah ba sa yi. Yan siyasan Najeriya akwai wanda mu mun sani, yan siyasan arewa akwai wanda ko sallah ba sa yi. To kai da ba ku da a cikin ku akwai wanda ko sallah ba sa yi, su ne za su taimaki musulunci? A ku dai ku ce za ku sa dokoki saboda zaɓe ya zo 2027, kuma Allah sai kun faɗi. Wannan ba shine kurin maganar. Idan baka yin su, ba za a baka damar yin magana ba, saboda haka zaka faɗi. Saboda haka malami sai in ya rubuto huɗu ba, sai a ce ai cancel ɗinta saboda ya taɓa Tinubu, ko ai cancel ɗinta saboda ya taɓa Bago. Bago ko ya faɗi tun ƙarfe 8, Tinubu 9. A shi Bago tun ƙarfe 8 ya faɗi. Ai shi tun mutane suna karyawa a gidansu wallahi ya faɗi. Kuma na rantse da Allah, duk inda muke, ko ina ƙasar Nijar, wallahi wannan mutumin ko na dinga zaro abubuwa kenan da sai ya faɗi, za a kada shi zabi. Ai shi in ya san wata bai san wata ba. Ai ba taɓa addinin ma zauna lafiya. Kuma duk abin da suka faɗa mana ba za mu gamsu ba. Saboda haka in abin da muka faɗa bai muku daidai ba, ni wallahi ko na gaji masu nake a samu wani ya zo ya harbe ni kawai, wallahi wuce wajen. Wallahi tallahi. Wai ka san su gani suke wai sai a zo wani ya kira ka waya ya dinga gaya maka wai za fa a kashe ka. Duk wanda ya fasa kashe ni, Allah tsine mar. Ina nuna wani kisa, kai kake tsoron kisan ma. Ni da an naje inda za ka kashe ni ma ina dawowa.
Duk wanda ya sani wallahi ya sani, ko inda ake jin tsoron kamu ma, in an kira ni ina zuwa. Wanda ya sani ya sani, ba wanda nake jin tsoron ya kama ni. Ka kama ni mana, sai me? Wabalanta naka zo ka ce za ka kashe mutane. Ku da akan takin zamani ma kuke nuna mutane tribalism. Yanzu sai a wayi gari a yanzu a zo a ce addinin Musulunci, wai malamin da zai huɗu ba yayi huɗu ba ko kare huɗu ba, wai ya koma hannun gwamnoni, su ne za su dinga zuwa suna sa dokar huɗu ba. Da Allah kake tsammani? Ai na rantse da Allah, duk wanda ba ai kai ba ka san matsala. Mu abin da muke haska mutane kenan. In kuka ce ni dan ni ne, wai ni ne, ai wallahi tallahi a yanzu ba a wata ƙasar ba, a Najeriya. Ni fa in ka ina magana akan yan siyasa fa, ba na magana akan wai siyasar jiha ko wata siyasar wani gunduma ko arewa. Ni ina magana ne fa kan siyasar Najeriya duka. In mutum bai sani bai sani, na rantse da Allah na kai matakin da na girmi siyasar jiha ta. Ba Kano ba ne jihar Allah, ko gwamnan Kano yanzu ya kira ni akan na zo na tallata shi ne magana akan kyawawan ayyukansa dan a ƙara zaɓarsa, Allah sai ya haɗa ni da Allah in mai hanya da hanyoyin da ni na girmi wai gwamna ma wai ya sha mun kanshi. Ina ruwa da shi? Na farko ina da sana'a ta, sannan ina da mutanen da in maula zan yi za su ban kuɗi. To kuma sai me? Wai amma wani yana gaya mun cewa wai wani wai ina yi ne saboda wai za a hana irin mu. Dan Allah a hana mu wa'azin. Ni so nake ma dokar, in mutane suna ganin cewa wannan dokar wai ita ce daidai, dan Allah a hana ku gani, ku ga abin da zai faru. Sai an wayi gari an rasa wanda zai fito ya ce wa waɗannan azzaluman 'yan siyasan arewan su ji tsoron Allah. Wallahi sai an rasa, domin hanya suka biyo, sun fara daga Neja, ko daga Neja ta tabbata, to sai kada an ce Kaduna ma haka za a yi, sai a ce Sokoto, Zamfara. Wala kafin ku ankara an gama. Eh, kafin ku ankara an gama. Daga jihohin arewa sun gama, dama jihohin kudu a hanya suke, sai a ɗora su. Da Allah mai rage? Sai ya zama da cewa gaba ɗaya wa wannan shugaban, wannan malaman Najeriya ba za su yi magana ba sai sun kai wa gwamnatocin jihar su takardu, fasto fasto, kuma su ci gaba da cin karensu babu baka. Wallahi shine abin da ake so a yi. Kuma mun faɗa mun maimaita, duk wanda bai ji daɗi ba, in mun kwana Allah tsine masa albarka. In ka sa an kama mu, abin da muke so da kai, waɗanda zaka turo su kama mu, ka sanar da su su harbe mu, ka su kama da rai. Sannan a ƙarshe muna son kai da ka sa aka kashe mu, in uwarka ta haife ka da jini, idan mala'ikan mutuwa malakul malak ya zo ɗaukar ranka, dan Allah ka ce wa ya je ya ce wa Allah ba za ka ba. Sannan in mun je lahira, sanda za mu kamo wuyanka mu ci kwalarka a gaban babarka da ta haife ka da babanka, saboda ka sa an mana kisan gilla, in mun kamo kwalarka a gaban Allah ka ce ba za ka zo ba, wallahi sai mun ci kwalar mutum. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kashe wani kisan zalunci, ran kiyama sai ka ciwo kwalar wanda ya kashe ka. Matsiyatan banza, mutanen banza, mun faɗa muku. Kuma akan addini mu da kowa za mu sa kafa wando ɗaya, kuma ba za mu yadda ba. Duk abin da za a gaya mana ba za mu yadda ba. In dai a wannan Najeriya ce bata gyaru ba, za a zo a sa wa malaman Musulunci kowace jiha a sa musu doka sai sun rubuta huɗu ba sun kai wannan iska. Wallahi ba mu yadda ba. Kuma ka kama mu ka je ka ajiye mu, ka daɗe. In an kama mu, mutane sun san an kama mu ne dan haka, sai ku jira su. Sai an wayi gari dukan ku kun zama arna tukunna, sannan sai ku san da kuka saka ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.